Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa inda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da sahiya ta Juma'a, da fatan ka tashi lahiya. Allah sada mu da alkhairan da ke cikin wannan sahiya, sharrin da ke ciki Allah kare mu. To, kamar yadda na ma 'yan uwa alƙawali, na ce duk lokacin da na ga waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bullo, to zan huto a cikin sati, ba dole sai ran Lahadi ba. Kun ga satin da ya huce ma ya kai so uku da na huto. To, wannan satin ma akwai al'amuran da suka sa yanzu na hutokin, saboda suna da muhimmanci sosai. In na ce sai na bar su har ranar Lahadi, to abubuwa za su muni yawa. Tunda wannan su ma maganganu ne masu muhimmanci wanda ya kamata in isar da su ga 'yan uwana, mu faɗakar da su su tashi su holka. Saboda yadda muka gani yanzu wannan ta'addanci yake ne yake ta ƙara ƙarfi a cikin wannan yanki na Sahel. Musamman wannan sati mun ga abin da ya faru, yanda 'yan Boko Haram suka kai hari a Chadi, suka kashe sojoji na Chadi, runduna ta sojoji suka kai ma hari, ya yi sanadiyar mutuwar wajen soji fiye da 40 na Chadi. Chadi suna zaman makoki a yanzu. To, don haka 'yan uwa waɗanda suke 'yan Chadi, muna miƙa muku ta'aziyya. Allah jikan waɗannan sojoji da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Saboda abin da ya shahi Chadi ya shahi Niger, ya shahi Sahel, saboda Chadi ƙasa ce ta Sahel. To kenan dole ne mu farka daga barci, kuma suna nan suna shirye-shirye. Ina gaya muku, gwagwarmaya bata ƙare ba, yaƙi bai ƙare ba, wallahi sun matallahi yaƙi bai ƙare ba. Akwai magana da zan yi waɗanda maganganu ne wanda ya kamata su shugabannin nan, Allah sa suna shurare, wanda kuma na san sun sani, suna da labaran duk abin da yake faruwa. Yanzu in ka ɗauka Ghana tana nan, wanda ita ce yanzu ba ariyar na 'yan ta'adda, a can ake ba su training da saura, da Ghana da Najeriya, Najeriya kin ma wajen Sakwata da sauransu, duka na ake ba su training. Taw Tinubu ya ta yi horon shi, duka zan kawo muku wannan labarai a ciki. Bayan Tinubu ya ta yi horon shi, yanzu a Ghana za a yi election, kuma election kin nan da za a yi na Ghana, zaɓen da za a yi na Ghana, ina ga Disamba za a yi shi, 7 of December za a yi shi. Amurka tana nan tana targeting kin 'yan Ghana waɗanda suke neman su yi su ma revolution irin ta 'yan IAS, kuma suke nema su dakatar da waɗannan 'yan demokradiyya waɗanda suke so sai sun kai hargitsi a cikin ƙasashen Sahel. To yanzu su ne ake ta targeting yanzu. Antony Blinken ya ce zai cancelling kin visa na 'yan Ghana da dama waɗanda suke bisa kan YouTube ko TikTok suke taimaka ma gwamnati, wannan suke nema su ka tashin hankali. A gurin su tashin hankali shine wanda suke nema su ce ka aka base militaire, ka ai wani wane ne wane ne, duk wanda yake wannan. To 'yan Ghana, in dai Amurka za ka zo, ba za ka zo ba, za a hana ka visa. Ko kuma in ka zo, ko in ba ka da takardu hakan ga na zaman ƙasar nan, suna iya kama kama su maida ka. Wannan barazanar da aka yi ta musu ne kenan. Wannan kuma Nana Akufo Addo ne ya samu ya gaya ma Antony Blinken, saboda mutanensu ne tare suke da su Tinubu. Tinubu zan dawo saman shi, saboda kun san aini daman nake cewa ina ɗaga ƙafa wani lokaci, kuma wani lokaci in na gani ababen da za su cutar da mu, kuma a lokacin nan sai in mai da ƙafa ta sama saman wuya. To Tinubu ina ga sai mun shiga ƙafar wando guda da shi, saboda ababe ne wanda yake yi ba Najeriya ba, ba Niger ba, yanzu ya kasance wani abu alƙaƙai a cikin waɗannan ƙasashe. Zan dawo zan yi bayanin shi. To kafin in tafi waɗannan bayanai, wannan kamar introduction ne na kawo muku na ababen da zan yi developing a ciki zuwa gaba insha Allah, amma ina so in ɗan takaita, maganganu ne masu muhimmanci gaskiya. Taw kuma zan ɗan tsokaci kaɗan a bisa kan hari da Iran take neman ta kai ma Isra'ila. Na ce muku Iran ita ma nan da 'yan kwanaki, ina gudun ma ka aje kafin ran Lahadi in yi Afirka Mafarka ko Litinin, Iran ta bugi Isra'ila. Suna nan suna shirye-shirye sai sun rabki Isra'ila, ina gaya muku. Eh, ai duk tun da aka fara wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya, kun gani da abubuwan da muke gaya muku su suke faruwa. Ku riƙa bibiya duk abin da za mu haɗi muku, ku rubuta ku ajiye. Iran he ta rabki Isra'ila, mugun rabka za ta mata wannan karan. Wannan karan kuma ba zata ba za ta musu ba zata. Amurka ba za ta haɗi ma ba, Amurka kowa ba za ta haɗi ma ba. Sai kun ji kawai an wayi gari Isra'ila ta samu rabkar da za a mata wadda ba a taɓa mata. Suna nan suna shirye-shirye Iran. To yanzu ina so in meka saƙo na.